بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أزامي درسي نا 258 أتكين كراتمنا الموطأ تا الإمام أبي عبد الله مالك بن أنس رضي الله عنه ورحمه الله. Yau 19 ga watan huɗu, Rabi'u Thani kenan, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 3 ga watan 11 shekara ta 2023 ta miladiya. Yau za mu tashi babi na 399, shine babu ma ja'a fi mut'ati talaq, babin abin da ya zo akan mut'atu talaq, wato a dukiyar a rarrashin wadda aka sake, dukiyar rarrashin saki. Na'am. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في متعة الطلاق.
Na'am, ya ce babin abin da ya zo akan mut'atut talaq shine jiyarwar daɗi da ake ma matar da aka saka. Allah ta'ala ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Ga mata waɗanda aka sake su akwai mata'un, wato jiyarwar daɗi, za ana bayar da shi bil ma'ruf, da abin da yake sananne a cikin shari'a, haƙƙi wajibi akan masu tsoron Allah. Da kuma Allah ta'ala ya ce wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'rufi haqqan 'alal muhsinin. Wato ku jiyar da su daɗi shine ku ba su abin da zai rarrashe su. Alal musi'i qadaruhu, ga wanda yake da yalwa ya bayar da gwargwadonsa, wa alal muqtiri qadaruhu, wanda kuma aka takura ma arzikinsa shi ma ya bayar da gwargwadon abin da zai iya. Mata'an bil ma'ruf, jiyarwar daɗi wadda za a yi ta hanyar kyautayi, hanya wadda take wato ma'arufi sananna a cikin shari'a, hanyar kyautatawa, haqqan 'alal muhsini, haƙƙi akan masu ihsani. To kun ga ambatanta ya zo a cikin Alkur'ani, shine Maliku ya kulla babi akan ita wannan mutu'atu talaq da abin da aka samu na athar wanda Malik zai kawo a cikin wannan babi. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi an Malik
أنه بلغه
cewa wato riwaya ta riske shi
أن عبد الرحمن بن عوف
cewa Abdurrahman bin Auf az-Zuhri, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
طلق امرأة له.
Ya ba wato ya saki matarsa, ita ce matarsa da ake ce mata Tumadir.
فمتعه وليدة.
Famatta'a bi walidatin, sai ya bata abinda zai rarrashe ta da kuyanga, sai ya bata kuyanga a matsayin mut'a, mut'atut talaq. Wannan wato ita dukiyar ana ce mata mut'atut talaq, wato jiyarwar daɗin wadda aka sake ta, kamar a ce dukiyar rarrashi kenan in aka yi saki ɗin. To wannan haka aka ruwaito daga Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri radiyallahu anhu. Malik ya kawo shi wannan a cikin balagat ɗinsa, amma an ruwaito shi rawahu Ma'mar an Ayyub an Sa'id ibn Jubair an Sa'ad ibn Ibrahim anna Abdurrahman ibn Auf Tallaqa imra'atahu famatta'aha bi khadim. Sai dai shi Sa'ad ibn Ibrahim shi ma bai riski Abdurrahman ibn Auf ba. Haka nan ma an ruwaito ta hanyar Salih ibn Ibrahim, wato shi Ibrahim shine dan Abdurrahman ibn Auf, Sa'ad ibn Ibrahim kuwa a jikansa ne. Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf ya ruwaito. Amma wannan hadisin an ruwaito shi da asani daban-daban wanda suke nuna kan cewar yana da asali daga fi'ilin Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. To wannan kun ga aikin sahabbai ne da aka ruwaito, saboda haka ya nuna kan cewar abu ne wanda yake sananne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik Daga Nafi' Daga Abdullahi bin Umar.
عن نافع. عن عبد الله بن عمر. أنه كان يقول:
Cewa ya kasance yana cewa
كل امرأة متعة.
Dukkan macen da aka saka tana da haƙƙin a yi mata rarrashin kuɗin saki.
إلا التي تطلق وقد لها صداق.
Sai dai wannan matar da aka sake ta, wa qad furida laha sadaqun, amma an yanke mata sadaki, an ce ga abin da za a bata sadaki.
ولم تمسس.
Wa tam tumsas, ba a tare da ita ba.
فحسبها نصف ما فرض.
To wannan rabin abin da aka yanke mata na sadaki shi ya ishe ta, shi za a bata. Wato dukkan wadda aka saka a wajen Abdullahi bin Umar ana bata mutu'atut talaq, illa wadda aka aure ta aka yanke mata sadaki kuma sai aka sake ta kafin a tare. To kaga wadda take irin wannan macen da aka ɗaura aure da ita kuma aka yanke mata sadaki, sai aka sake ta kafin a sadu da ita, kaga rabin sadaki za a bata. Shi kuma miji me ya samu? Ha? Bai samu komai ba, ba a tare ba. To kuma sannan sai a ce a daɗa ƙara mata mutu'a, a daɗa ƙara mata kuɗin rarrashi dan an sake ta, mai ta rasa, bayan gashi ma har an ba ta rabin sadaki. Saboda haka kaga babu ma'ana a ce kuma a ƙara mata ƙari akan wannan, ko? To ka gani shi haka Abdullahi bin Umar ya ce, saboda zahirin Alƙur'ani haka ya ce: wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum. Idan kuka sake su tun kafin ku sadu da su, alhali kun riga kun yanke musu sadaki, to fa nisfu ma faradtum, to sai ku ba su rabin abin da kuka yanke na sadakin nan. Tun ya auri mace an ce sadaki ₦100,000, ya biya ba a biya ba, aka dai zo aka sa a aure bai yi ba, ba a tare ba, ya sake ta. To in ya sake ta, in ba a biya sadaki ba, sai ba ta rabin, sai ba ta 50,000. In ya riga ya biya, sai a dawo masa da 50,000. Illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, sai dai in sun yi afuwa sun ce to shikenan, rabin ma mun yafe, ko kuma su mazajen su yi afuwa su ce sadakin ma da muka bayar a je, ba sai an dawo mana da rabin ba, a haɗu wata ran, a haɗu a gaba. Aka sani watakila ko wani ɗan uwa zai zo neman aure, da ɗan uwana zai zo neman aure a gidan naku, sai a ce a wannan gidan mutanen kirki ne, sai a aura masa. Saboda shi aure dama an gina shi ne akan mukarama, akan mutunci. To in suka yi afuwa, aw ya afuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma shi wanda yake waliyin ya afuwa ya ce a'a, ai rabin ma ku koma, tunda dai ba a tare ba, ga sadakin ku nan gaba ɗaya, ko kuma ba sai an bata komai ba. To kaga ita wannan babu mutu'a a gare ta. Amma da za a sake ta kafin a tare da ita, kuma kafin a yanke mata sadaki, an fahimta? To a nan wajen za a yi mata mutu'atu talaq dan a daɗaɗa mata. Ta leƙo ta koma ne, an ɗaura mata aure, ta yadda an ɗaura aure dan mutunci, aka ce nawa za a bayar sadaki, ba a yanke ba, ba a yanke abin da za a bata ba, ta shiga cikin auren. To sai aka yi saki. To idan aka yi saki, kaga sai Allah ya ce wa matti'uhunna, La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Babu laifi a gare ku, wato ku saki mata, tun kun saki matanku bayan ba ku riga kun tare tare da su ba, ku sake su kuma ba ku yanke musu sadaki ba. To amma sai Allah ya ce wa matti'uhunna, ku yi musu mutu'a, wato ku ba su mutu'atut talaq. Wannan mutu'atut talaq ba mutu'ar yan shi'a ake nufi ba fa. Wato ku ba su dukiyar da za ta faranta musu, da za ta rarrashe su. Alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik, daga Ibn Shihab az-Zuhri, cewa shi Ibn Shihab ya ce
عن ابن شهاب. أنه كان كل مطلقة متعة.
dukkan macen da aka sake ta tana da haƙƙin tana da mutu'a, wato tana da dukiyar saki da za a bata.
قال مالك: وبلغني عن القاسم بن محمد.
Maliku ya ce kuma kwatankwacin wannan riwayar ta riske ni daga Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, wato kowace mace, dukkan macen da aka saka, sawa'un an tare da ita ko ba a tare da ita ba, sawa'un, wato wannan ya nuna hatta ma sawa'un an farlanta mata sadaki ko ba a farlanta mata sadaki ba. Sai dai shi Ibn Shihab yana da ɗan tafsil, yana cewa idan ba a yanke mata sadaki ba sai aka sake ta kafin a tare, to a nan wajen mutu'atu talaq ɗin wajibi ne, tunda ba in ba bata tunda ba yanke mata sadaki ba, kaga babu komai kenan. To sai ya sanya mutu'atu talaq a lokacin nan dole ce. Amma idan an riga an yanke mata sadaki kuma aka sake ta kafin nan, to mutu'atu talaq ɗin mandub ne. Shi sai ya ce babu mustahabbi ne ai. Kun ga nan shine sabanin kaulin Ibn Shihab da Alqasim ibn Muhammad da abin da Ibn Umar ya ce. Su sun ce ita matar ma da aka yanke mata sadaki kuma aka sake ta kafin a tare, to za a bata mutu'a ƙari da rabin sadaki da za a bata. Amma wannan mutu'ar da za a bata, mutu'atu talaq da za a bata, mandubi ne, mustahabbi ne, ba dole ba ne. Wato tunda dai abu ne wanda aka yi shi na kyautatawa, musamman kuma Allah ya ce haqqan alal muhsini, haƙƙi akan masu ihsani. Na'am.
قال مالك:
Imam Malik ya ce
ليس للمتعة عندنا حد معروف.
Ita mutu'a, wato dukiyar saki da ake bayarwa, ba ta da wata iya, ba shi da, babu wata iyaka sananna a wajenmu.
في قليلها.
A cikin mafi ƙarancinta Wala a cikin mafi yawanta.
ولا كثيرها.
Wato ba ta da haddi da za a ce wannan shine mafi yawan abin da za a bayar, ko kuma wannan shine mafi ƙarancin abin da za a bayar. Aba ana wannan babu wani haddi, ya danganta. Yanzu kaga kamar abin da aka ruwaito, ita wannan kuyanga da Abdurrahman ibn Auf ya ba ma matarsa Tumadir da ya sake ta, an ce kimata dinari 80. Dinari 80. Me kuke tsammanin dinari 80 yake? Dinari 80 ya kuke tsammanin sa? Na'am. A ni ban to shikenan, zaka faɗi miliyan ɗin, ka kawo miliyan, amma kar ka kintata, ka gaya mun bisa asasi na ilimi, ba caci faɗi ba. Dinari 80. Na'am. Ya kake yin najawa? Yau wato nisabin zakka nawa kenan? Yawwa, ai abin da nake so ku ce kenan. Eh, to ai in ma kuka ce mun nisabin zakka sau huɗu, kun amsa mun. Nisabin zakka sau huɗu. Tunda nawa ne nisabin zakka? Dinari 20. Saboda haka dinari 80 nisabin sauka sau nawa? Nisabin zakka sau huɗu. Yanzu idan nisabin zakka miliyan 3 ne, to miliyan 3 sau huɗu, miliyan 12. Wannan fa an rabu ne ya bata kyauta. An yi saki ne, Dan ya faranta mata ya bata kyauta. Na'am? Mai kuɗi ne ko? To wato saboda tunda Allah ya ce alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu ko? An ce cikin athar da Ibn Abdul Barr ya kawo, an ruwaito daga Sayyidina Al-Hasan ibn Ali, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya wato an ruwaito shi cewa ya saki wata matarsa sai ya ba ta mutu'a ta dirhami 10,000, 10,000 dirham, dirhami 10,000. Nisabin zakka sau nawa kenan? Na'am, na'am, nisabin zakka sau nawa? Na'am, dirhami 10,000. Nawa ne nisabin zakka a dirhami? 200. Nisabin zakka a dirhami 200. To 200, 10,000 ka raba shi da 200, nawa zai baka? 50 kenan. Nisabin zakka sau 50. Nisabin zakka sau 50 haka ya bayar. Ya waɗansu matan nasa kuma biyu, da yake shi Sayyidina Al-Hassan yana da yawan aure, yana da yawan saki. Waɗansu su kuma biyu sai ya ba su 20 alfan, 20,000, da kuma waziƙaini min asal, da tulu biyu na zuma. Sai ɗaya daga ciki ta ce, ita ce ya ce Uraha al-Ju'fiya, ita ce ‘yar ƙabilar Ju'fi, ta ce mata'un qalil min habibin mufariq, mata'un qalilun min habibin mufariqin, ɗan wato jin jiyarwa daɗi ‘yar kaɗan daga masoyi mai rabuwa da ni. Allah sarki ba. Haka ta ce. To kun ga irin yadda suka rinka yi kenan. Shuraih alqadi shi kuma ya saki, da ya saki ya ba ma matarsa mutu'a ta dirhami 500, 500 dirham. Shi nisabi nawa kenan? Eh? Na haba ma Nura, 500 dirham, eh, biyu da rabi, eh, nisabi biyu da rabi. Inda dirhami muke yi, kar ka hallada da dinari. Haka Urwatu bin Zubair shi kuma da ya tashi sai ya bayar da bawa. Al-Aswad ibn Yazid shi kuma ya yi mutu'a saki da dinari 300, dirhami 300. To Imam Malik ya ce babu haddi fi qalil wala kathir, babu haddi a wajen cewa mafi ƙarancin sa nawa ne ko mafi yawan sa nawa ne. To amma alfuqaha a mazhabarsa sai suka kaddare da suka iyakance shi da iyakoki guda uku. Na farko, duba da halin shi mijin, yaya halinsa yake, zai iya ko ba zai iya ba. Na biyu, abin da za a bata zai iya taimaka mata wajen kada ta shiga cikin halin galabaita bayan saki, kada ta galabaita bayan saki, wato abin da zai ishe ta ta samu ita ma ta ɗan samu wata sana'a da za ta yi ko abin da za ta riƙe kanta bayan an sake ta, tunda da ciyarwarta da matsuguninta duk na mijin ɗaukan nauyinta aka yi. Yanzu kuma za a zo za a mayar da nauyin nata hannun iyayenta ko hannun waɗansu daga cikin 'yan uwanta wanda ba lallai ya zamanto suna da ƙarfin da za su riƙe ta ba. To sai a duba wannan abin da zai ishe ta, wato Ya tsare ta daga shiga cikin galabaita. Sannan na uku, abinda kuma zai zamanto mata, zai kwantar mata, zai ɗan rarrashe ta, abinda zai rarrashe ta akan halin da ta shiga ciki. An fahimta? Saboda tana buƙatar abinda zai rage mata raɗaɗin saki ɗin, raɗaɗin rashin da ta samu na saki. Wannan sharaɗai guda uku. Wane na farko? Na'am? Abinda zai rage mata raɗaɗi. Sai ka kawo na ƙarshen dan yanzu yanzu nan na faɗa. Na biyu, abinda zai mata, abinda zai tsare ta daga shiga cikin galabaita, abinda zai ishe ta kar ta shiga cikin galabaita. Na uku, to ai shine abinda zai riƙe ta kar ta galabaita. Aha, na uku, halin mijin, halin da mijin yake da shi, halin da mijin yake da shi. Idan a ɗan kai baka kai hannu ƙwarya ne, to irin abin da za a ɗora masa daban da wanda yake shi abin nan mai motoci ne, mai gidaje. To shine abin dubawa. To sai saɓani akan ita mutu'ar. Shin yin wannan ita mutu'an nan, mutu'ar saki ɗin nan, dole ce ko mustahabbi ne? A wajen Malik rahmatullahi alaihi ya ce mustahabbi ne. A wajen Malik ya ce mustahabbi ne, ba dole ba. Dalilinsa shine cewa Allah bai sa mata miƙidari ba, ba ƙayyade nawa ce ba, kamar yadda aka ƙayyade a wajen da yawa daga cikin abubuwan da aka sanya, kamar nisabin sata an ƙaddara shi, kamar nisabin zakka, abubuwa waɗanda suke wajibai a cikin shari'a ana sanya musu iyaka. To tunda wannan ba a sanya masa haddi ba, sai nuna kan cewa kenan wannan ba dole ba ce. Malik abin da ya tafi a kai kenan. Imamu Shafi'i shi kuma ya ce dole ce, ya ce dole ce. Ya ce yin mutu'atu talaq wajiba ce, saboda Allah ta'ala ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal muttaqi. Kuma ya ce famatti'uhunna, a can ƙarshen ayar ya ce haqqan alal muhsini, haƙƙi akan masu ihsani. To idan an wajabta ma masu tsoron Allah da masu ihsani, su waye suke saura a cikin al'umma? Eh, wato gama gari ba sa tsoron Allah, ba sa ihsani. In aka fitar da masu tsoron Allah, aka fitar da masu ihsani, su waye suke saura? Sai masu laifi, ko ba haka ba? Saboda haka in an ce masu da'a su yi, haƙƙi ne akan masu da'a kenan. Wato duk wanda bai yi ba, duk wanda bai ba ya koma cikin wa? Cikin masu laifi. Saboda haka Imamu Shafi'i ya ce dole ce, ya ce dole ce a yi. Saboda kuma suke ce ma, suka yi raddi akan maganar a Malikiya da suke cewa ba a kaddara, wato tunda ba a sanya mata haddi ba, don haka ba wajiba ba ce. Ya ce to yanzu ciyar da mace an sa masa haddi? To shi kenan sai a ce ciyar da matar aure ba wajibi ba ne don ba a sa masa haddi ba? Ko ciyar da ɗa ba wajibi ba ne, to amma an sa masa haddi? Tunda ba a sa masa haddi ba, sai a ce ba wajibi ba ne? Saboda haka wannan kiyasin da Malikiya suka yi ba shi da ƙarfi. Shi yasa mu ma lokacin da muke rubuta ƙudurin dokar rayuwar iyali muka ce ita mutu'a wajiba ce, alƙali zai lizumta ma duk wanda ya saki matarsa cewa sai ya biya ta, sai ya ba ta abin da zai je, abin da za ta, abin da zai rarrashe ta. Ba kawai mutum kawai ka ce to tafi na sake ki shikenan ba. In ta kai gaban alƙali sai a kirawo ka, sai ka biya, sai ka biya ta. Saboda haka wani lokaci wani abin da zai sanya shi ya tunani kafin ya sakin kenan, wannan mutu'ar da zai bayar. Kamar yanda idan ya tashi aure yana tunanin yadda zai nemo sadaki, to in ya tashi saki ma sai tunanin yadda zai nemo kuɗin rarrashin saki. Wannan ita ce mazhabar Shafi'iyya. Kuma daga cikin malaman Malikiya akwai wanda suka tafi a haka.
Kuma abin da ya sa muka ɗauka kenan saboda Ibn Juzai alqadi kuma ash-shahid wanda ya mutuwar shahada, mai tafsiri kuma mai qawanin, shi ya tafi akan cewa a cikin tafsirinsa ya ce a mutu'a wajiba ce, saboda tunda Allah ya ce haqqan alal muttaqin, haƙƙi akan masu tsoron Allah, ai kowa yana so ya zama mai tsoron Allah. Tunda an ce haƙƙi ne akan mai tsoron Allah, dan haka ya zama to wajiba akan abin da ya tafi akai kenan. Shi kuma Imamu Abu Hanifa shi shine ya tsaka-tsaki, ya ce tana ita asali mutu'ar, wato dukiyar rarrashin aure, sakin aure mustahabbi ne, mustahabbi ne a bayar da ita. Amma idan mutum ya saki matarsa bai kaddara mata, bai iyakance mata sadaki ba, kuma bai tare da ita ba, to a nan wajen mutu'a dole ce. Kamar kaulin Zuhri kenan. Kun tuna az-Zuhri abin da ya ce kenan. Tunda aka saki mace ba a yanke mata sadaki ba, kuma ba a tare da ita ba, kaga me take da shi kenan? Ba komai. To a cikin wannan hali sai Abu Hanifa ya ce dole a bata mutu'atu tsala, kamar maganar al-Imam az-Zuhri. Wane ne mafi rinjaye a fahimtar ku? Eh, na'am, wajibi. Eh, na Imam Shafi'i. Eh, wajabci yafi ƙarfi kuma yafi maslaha. Yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka wajen wato taka tsantseni, taka tsantsan a wajen saki. Kada mutane su rinka wasa da saki, suna ganin sakin mace kamar riga ce kawai, wai ka cire ka rataye ta. Idan ka san akwai abin da zai biyo baya, tunda ka san fa yanzu bayan da fa ake saki kawai sai mutum ya saki ya tafi harkar sa, ba ruwansa. Ya shigo gida kawai ya bata takarda, shikenan ya koma ya ci gaba da hirarsa da iyalansa da abokansa. Shikenan gobe ma kawai sai ya je, ai gobe ma an ɗaura masa aure. Shikenan auren ya zamanto kamar wasa. Duk wannan yankewar alaƙar da yankewar zumuncin da duk irin abubuwan da za su biyo baya da tozarta da wannan matar za ta yi. Wani lokaci ma sai ka ga ya ce da ita da 'ya'yanta duk su tattara su bar masa gidansa, ya je sake kawo wata matar ta kwasa da ita da 'ya'yanta gabaki ɗaya su je su tsuguna a gidan mahaifinta. Wataƙila mahaifin shi ma gidan haya yake, ɗaki biyu ne, daga ɗakinsa sai ɗakin yara. An turo masa mata da kuma 'ya'yan wani, duk su zauna. Irin wannan ne su Larabawa da yake ba su da haƙuri, in mace in 'yarsu ta koma musu da 'ya'ya wanda ba nasu ba, in abin ya ishe shi sai ka ji yana ta tsine ma 'ya'yan, wal iyadu billah. A san ba ruwan Larabawa, suna da wannan mummunan al'adar. Ɗaya daga cikin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala da su kenan, kan yawan tsinuwa da ke bakin su. To amma in mutum ya san cewa idan ya saki akwai abin da zai biyo baya, na cewa akwai haƙƙi da za a lizimta masa, sai ya nemo kuɗi da zai bata na rarrashi, wanda zai rarrashe ta da shi, to wannan zai sanya shi wato ya a kada ya rinka wasa da saki kamar yadda yanzu yake ta faruwa a cikin al'umma. Na'am.
باب ما جاء في طلاق العبد.
Babu ma ja'a fi talaqil abdi, babban abin da ya zo a cikin sakin bawa, wato idan ya sakin bawa yaya hukuncinsa yake, kuma nawa ne haddinsa, nawa ne iyakar saki da bawa zai iya yi. Na'am.
قال حدثني يحيى
Yace Yahaya ya zanta min hadisi an Malik daga Abu Zinad Abdullahi ibn Zakwan
عن سليمان بن يسار
daga Sulaiman ibn Yasar al-Hilali, maulan Maimuna.
أن نفيعا مكاتبا كان لأم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Nufai'u ya kasance bawa ne wanda aka sanya masa kitaba, wato wanda aka sanya masa ya rinka biyan haraji wanda zai samu ya fanshi kansa, shine wanda ake ce masa mukatab. A ɗora masa cewar ga abin da zai biya Zuwa mudda shekara kaza ko wata kaza, har ya sami yancin kansa, ya zamanto ya sai kansa da kansa, shine ake ce ma mukatab. To shi wannan shi Nufai ya kasance mukatabi ne, bawa ne da aka ɗora masa kitaba. Na'am. Kana li Ummi Salama, da ya kasance ga Ummu Salama, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mukatabi ne, wato bawa ne na Ummu Salama da ta ɗora masa kitaba, ya rinka aiki yana kawo kuɗi da har zai fanshi kansa. Na'am.
أو عبدا لها.
Ko kuma ya kasance bawa ne nata.
كانت تحته امرأة حرة.
To a ƙarƙashinsa akwai mata ɗaya wadda take ita ce wadda take mata tasa ce, wato yana da mata, ita kuma ba kuyanga ba ce, shi bawa ne amma matarsa ɗaya. Na'am.
فطلقها اثنتين.
Sai ya sake ta saki biyu.
ثم أراد أن يراجعها.
Sannan ya yi niyyar ya dawo da ita ya mata kome.
فأمره أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن يأتي عثمان بن عفان.
Sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka umarce shi ya je ya samu Uthman bin Affan, amirul mu'minin, lokacin shine sarkin mu'minai.
فيسأله عن ذلك.
Ya tambaye shi, fa yas'alahu an dhalika, ko fa'ul abin nan, fa'us sababiyya, ya tambaye shi akan hukuncin wannan.
فلقيه عند الدرج.
Sai ya haɗu da shi inda Daraj, wani waje ne a garin Madina.
أخذ بيد زيد بن ثابت.
Yana riƙe da hannun Zaid ibn Thabit.
فسألهما.
Fasa'alahuma, sai ya tambaye su su biyu. Shi Nufai'u sai ya tambayi Uthman bin Affan da Zaid ibn Thabit.
فابتدراه جميعا.
Sai suka zabura wajen bashi amsa ga baki ɗayansu, wato suka yi gaggawa wajen bashi amsa.
فقال: حرمت عليك، حرمت عليك.
Suka ce: Ta haramta gare ka, ta haramta gare ka. To kun ji wannan a ƙadiyar, wato bawa idan ya saki biyu ga matarsa wadda take ‘ya, to wannan matar a wannan saki biyu ya haramta ta, ta zamanto ba zai ba shi da ikon kome a kanta har sai ta sake auren wani mutum. Saɓanin ɗa wanda shi saki uku ne. Wato kamar yadda ake sanya ma bawa rabin haddi akan haddin ɗa, to haka nan ma haƙƙin saki yake zamantowa rabi. To tunda rabin uku nawa ne rabin uku? Ɗaya da rabi. To zai iya yiwuwa a samu rabin saki? Ba zai yiwu ba. Saki in dai ya zamanto ko 1 bisa 10 ne, ya zamanto saki. Saboda haka saki ɗaya ɗin nan yana nan, wannan rabin sakin sai a cike shi ya zamanto saki ɗaya. Saboda haka saki biyu shine iyaka sakin da bawa yake da shi na haƙƙi. To kuma kun ga a cikin wannan akwai abin da malaman fiqhu suka ɗauka na kan cewa mutumin da in aka ce mace ta haramta ga wani, ma'ana sakinta saki ne na ƙarshe, ba za ta dawo ba sai ta sake auren wani sannan ta dawo, in ya sake ta ta dawo. Saboda haka idan mutum ya ce ma matarsa anti alayya haram, ke kin haramta a gare ni, to saki uku ne. Wannan saki uku ne. Ke haramtatta ce, na haramta miki kaina, na haramta ki a kaina. In yi amfani da wannan sigar ta tahrim, to wannan battu talaq ne, yankewar saki ne, saki uku ne. Saboda gashi nan sun ce harumat alaika, harumat alaika, ta haramta a gare ta, ta haramta a gare ta. To kuma kun ga a cikin wannan hadisin abin da akwai yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suke mayar da al'amari wajen waliyul amr, wajen shugaba, abu wanda yake buƙatar hukunci wanda watakila hukuncin zai iya ɓuya. Da suka ce manufai yayin da ya zo zai dawo da ita, suka ce a'a, ka je ka tambayi Uthman bin Affan, wato shine amirul mu'minin. Kuma a cikin wannan hadisin akwai mun ga yadda sahabbai suke da ulfa, Da soyayyar juna, inda Sayyidina Uthman yana riƙe da hannun Zaid ibn Thabit. Shi Zaid ibn Thabit ba shi da wani matsayi na mulki sai ilimi, sai matsayi na ilimi. Tunda kamar yadda Imam Malik ya ce, bayan Sayyidina Umar radiyallahu anhu a Madina ba wanda ake komawa ya zuwa ga ra'ayinsa akan matsaloli na fiqihu sai Zaid ibn Thabit. Bayan Zaid ibn Thabit kuma aka koma kan Abdullahi bin Umar. To kaga wannan ya nuna hatta a zamanin Sayyidina Uthman, Zaid ibn Thabit wato yana daga cikin waɗanda suke gaggawa, waɗanda aka san matsayinsu wajen fatawa. Domin shi Nufai da ya zo sai ya tambaye su su biyu, bai ware Sayyidina Uthman ya tambaye shi ba. Amma Sayyidina Uthman saboda matsayinsa na shine Amirul Mu'minin, amma Zaid ibn Thabit saboda matsayinsa na ilimi. Kuma Zaid ibn Thabit bai saurara ba wajen bayar da amsa, sai shi ma kamar sai yayi mubadara, yayi gaba gaba wajen ba da amsa kamar yadda Sayyidina Uthman yayi, akan saboda matsala ce wadda take a bayyana take. To kuma wannan ya zamanto kamar ijma'in sahabbai, ba a samu wanda ya saba musu ba akan cewar saki na ɗa yana na bawa yana zamantowa rabin sakin ɗa, kuma kan cewar saki ana la'akari ne da wato saki ana la'akari ne da halin namiji ba halin mace ba. Saboda haka idan wanda ya yi sakin ɗa ne, saki uku yake da shi, in bawa ne saki biyu. Ita matar ko ‘ya ce ko kuyanga ce, ba a cewa idan ‘ya ce mijin kuma idan ‘ya ce mijin bawa, to za a yi la'akari da halinta, saboda haka sai a bashi saki uku. A'a, ita ce dai wajen idda sai ta yi jini uku, sai ta yi tsarki uku. Wajen idda ana la'akari da halin mace. Saboda haka idan matar kuyanga ce, iddar ta jini na tsarki nawa za ta yi? In matar kuyanga ce, biyu za ta yi. Saboda a wajen saki wato saboda kuyanga tana rabin ya wajen hukunce-hukunce, saboda haka ya tana da tsarki uku wajen idda, amma kuyanga tsarki biyu take da shi. Wajen saki sai a yi la'akari da halin miji. Miji idan ɗa ne yana da saki uku a hannunsa, idan bawa ne yana da saki biyu. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am, kuma ya zanta min hadisi daga Malik, daga Ibn Shihab az-Zuhri,
عن ابن شهاب. عن سعيد بن المسيب.
daga Sa'id ibn al-Musayyib,
أن نفيعا كان زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Nufai'u mukatabi na da ya kasance ga Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam,
طلق امرأة حرة.
ya saki wata mata wadda take ya saki guda biyu.
تطليقتين. فاستفتى عثمان بن عفان.
Sai ya nemi fatawa wajen Uthman bin Affan.
فقال حرمت عليه.
Sai ya ce ta haramta a gare ka. Wannan karfafawa ne ga riwayar farko wadda ta zo daga Sulaiman ibn Yasar. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik,
عن عبد ربه بن سعيد.
daga Abdu Rabbihi ibn Sa'id, dan uwan Yahya ibn Sa'id al-Ansari,
عن محمد بن إبراهيم بن الحارث
daga Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi, mai hadisin innamal a'malu binniyat. Na'am.
أن نفيعا
Cewa Nufai'u wanda yake mukatabi ne da ya kasance ga Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam,
استفتى زيد بن ثابت.
ya nemi fatawa wajen Zaid ibn Thabit.
فقال: إني طلقت امرأة حرة.
Sai ya ce: Ni na saki mata wadda take ya
تطليقتين.
saki biyu.
فقال زيد بن ثابت:
Sai Zaid ibn Thabit ya ce: Harumat alayka, ta haramta a gare ka.
حرمت عليه.
Ma'ana ta haramta a gare ka har sai ta sake auren wani mijin ya sake ta. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik, daga Nafi',
عن نافع. أن عبد الله بن عمر
cewa Abdullahi bin Umar ya kasance yana cewa
كان يقول: إذا طلق العبد امرأته تطليقتين
idan bawa ya saki matarsa saki biyu,
فقد حرمت عليه
to wannan mata ta haramta a gare shi
حتى تنكح زوجا غيره،
har sai ta auri wani mijin ba shi ba.
حرة كانت أو أمة.
Daidai ne wannan matar ta kasance ya ce ko kuwa kuyanga ce.
وعدة الحرة
Iddar ya kuwa
ثلاث حيض.
haila guda uku ce, haila guda uku ce. To mun ga wannan kamar yana nuna Ibnu Umar ya ɗauki ƙuri'i a matsayin haila, amma babi zai zo akan wannan. Na'am.
وعدة الأمة
Iddar kuyanga kuwa haila biyu, jini biyu, kamar yadda muka bayyana.
حيضتان.
Wato saki za a yi la'akari da halin miji. Idan miji ɗa ne, saki uku yake mallaka. In bawa ne, saki biyu yake mallaka. Wajen idda kuwa za a yi la'akari da halin mace. Idan aka saki mace, in ya ce, jini uku za ta yi, sawa'un wanda ya sake ta ɗa ne ko bawa ne. Haka zalika idan kuyanga ce, jini biyu za ta yi, sawa'un wanda ya sake ta mijin nata ɗa ne ko bawa ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Nafi',
عن نافع. أن عبد الله بن عمر
cewa Abdullahi bin Umar ya kasance yana cewa
كان يقول: من أذن لعبده أن ينكح
duk wanda ya ba ma bawansa dama, ya ba wa bawansa izini ya aure,
فالطلاق بيد العبد.
to wannan saki yana hannun bawan.
ليس بيد غيره من طلاقه شيء.
Babu wani abu wato na sakin wannan bawan a hannun waninsa.
فأما أن يأخذ الرجل أمة غلامه
Amma mutum ya ɗauki kuyangar bawansa
أو أمة وليدته
ko ya ɗauki wato kuyangar baiwarsa,
فلا جناح عليه.
to babu laifi a gare shi, wato ya ɗauke ta a matsayin tasa ya jin daɗi da ita. Amma in ya baba, amma wato idan mutum yana da bawa sai ya masa izinin ya aure, to ba shi da iko akan ya saki auren. Ba zai zo ya samu matar bawan ya ce to ke ki tafi na sake ki, tunda shi ya ba shi izinin ya aure. Saboda haka saki a hannun namiji yake, saki ba a hannun mai gidan, ba a hannun uban gidansa yake ba. Na haka haukan da waɗansu iyaye suke yi, dan mutum yana gani shi uban ɗansa ne, sai je ya samu matansa ya ce ku tafi na sake ku, ko kuma ya ce ma ƴarsa, matar ɗansa, ya ce ki tafi na sake ki, bata saku ba, tana nan. Babu wanda idan, domin wa ya fi ƙarfi, uba akan ɗa ko kuwa wato ubangida akan bawa? Eh? Uba akan ɗa ya fi ƙarfi? Uba ya mallaki ɗansa? Ya mallake shi? A wannan ba wannan mallakar ake nufi. Zai iya sayar da shi? Uba zai iya sayar da shi? A to amma in dai bawa ne, ai muna maganar bawa ne. In ya fanshi kansa ai ba bawa ba ne. Ana maganar bawa da ubangidansa. Bawa ne kinnu. Ubangida ya fi ƙarfi, tunda shi bawa mallakar bawa kamar rigar mutum ne, mallakarsa ne. To amma idan kaga tare da haka, in har ya bashi izini ya aure, to saki yana hannun bawa. Wani ko da ubangidan ne ba shi da wani abu a hannunsa na saki, to ballantana kuma uba da ɗansa zai iya aure ba da izininsa ba.
Ɗa yana neman izinin uba kafin ya aure? Eh? Sai dai shawara ko sanarwa, sai dai kyautatawa. Amma shi baya buƙatar waliyi. Shi yasa za ga idan sun zo ɗaura aure sai ya ce ni ne waliyin wani, a ce a wakili dai. Saboda shi wanda zai aure namiji baya buƙatar waliyi. Mace, ɗa mace ita ce take buƙatar, ita ce dole sai da waliyi. Amma ɗa namiji baya buƙatar, zai iya zuwa ya aurar da kansa da kansa ba tare da ya ce a wakilce shi ba. Ko ba hau gani ana yi, wani zai zo ya ce shi ne zai karɓa da kansa. Eh? Sau ɗaya kawai ka gani ko Abdul Jabbar ana yi. To amma kaga shi kuwa bawa ba shi da ikon ya je ya yi aure ba da izinin ubangidansa ba. To amma tare da haka idan har ubangidan ya ba shi izini ya yi aure, to ubangidan ba shi da ikon ya saki matar, saki yana hannun bawan. To amma idan bawan nasa yana da baiwa shi kansa, wato ma'ana shi kansa bawan ya samu dukiya da har shi ma ya sai bawa, ko har shi ma ya sai baiwa, ko yana da kuyanga, ita ma ta samu dukiya har ta sai kuyanga, sai shi ubangidan bawan na farko sai ya zo kawai ya ɗauki kuyangar, ya ɗauki kuyangar ya mayar da ita sadakarsa, to yana da haƙƙi, tunda dukiyar bawansa dukiyarsa ce, dukiyar bawansa dukiyarsa ce, sai dai ba zai sadu da ita ba idan bawan yana saduwa da ita har sai mata istibra'i. Idan ku dama baya saduwa da ita, hidima take masa, shikenan sai ya riƙe ta a matsayin kuyangarsa, kuma za ta iya zuwa ta yi bawan nasa hidima, tunda dama hidima take, amma bawan ba zai kuma sadu da ita ba. Na'am.
Idan bawa ya auri 'ya,
Eh. Idan bawa
ya auri 'ya,
‘Ya'ya bayi ne, ‘ya'ya bayi ne. Ba shi yasa ba idan bawa ya auri baiwa, sai baiwar ta zamanto ‘ya, aka ba ma baiwar haƙƙin ta sake shi, aka ba ta damar ta sake shi, sai ta zamanto ita ce mai sakin. Na'am.
Yayin da zai shi namiji ba zai iya yin aure ba, zai yana cikin zai aure kuma amma da wasu iyayen shi ba da zai aure da amma sai fargaba haka iyayen ya
Eh, sai ya ƙoƙari ya yardar da su, don ba a son mutum ya abu ba da izinin iyayensa ba. Da ba a son mutum ya abu da rashin amincewa ko da rashin son iyayensa. Eh, sai ya yi abin da yake za su zai faranta musu su yi. Na'am.
Mutum da yake da mata. Mutum da yake da mata huɗu.
Na'am.
باب نفقة العمل إلى
Tsaya, tsaya, yana da tambaya, akwai tambaya.
Malam, mutum da yake da mata huɗu. Mutum da yake da mata huɗu sai yake son ya rabu da ɗaya daga ciki.
Sai yake son ya rabu da ɗaya, mutum yana da mata huɗu, sai yake son ya rabu da ɗaya daga cikin matan nasa. Eh.
Sai ya rasa yadda zai yi.
Eh.
Yaya zai yi?
Yaya zai yi? A'a, wai shawara kake so in baka?
Malam, dattijo ne kuma ya kama shi kuma yana son wata matan daban. Yana son wata matan daban sabuwa.
Eh.
Su kuma wayannan suna
Ha, to iyakacin abin da dai daman da aka bashi a shari'a mata huɗu. Kuma idan yana so ya auri ta biyar, in ya saki ɗaya ba zai auri ta biyar ba sai wannan ɗayar ta gama iddata. Sai wannan wanda ya aura ta, sai shi ma ya yi idda, sai ya raka ta wajen yin idda.
Sai dai idan sakin da ya mata saki uku ne, in ta zamanto ba ina ba zai iya dawo da ita ba, ko kuma saki na ƙarshe, to a lokacin nan kaga matansa uku kenan, sai ya auri ta huɗu. Amma in dai saki bai taɓa sakin kowace ba, sai ya zaɓi ɗaya daga ciki ya sake ta, kuma ya sake ta saki ɗaya, to sai ya raka ta a idda. Idan ta gama idda, to sannan sai ya zo ya auri wannan. Idan kuma kafin ta gama idda an kasa shi, wani ya zo ya ɗauke wannan wanda yake hango yake so ya yi, kenan Allah ya maganin su kenan. Na'am, Ajbala. Na'am. Eh.
Ko da matar ta zo da alfasha.
Na'am, a wato akwai hali da ba a bayar da mutu'atul talaq.
Ta zo da alfasha ta
Idan sakin li'ani ne, idan aka yi li'ani, miji ya tuhumci matarsa da cewa ya ganta tana zina, ko kuma ciki ba nasa ba ne, har suka yi rantsuwar li'ani, ko kuma aka yi hulu'i, ita ce ta zo ta nemi sakin, ta ce ita so take kawai a sauƙaƙe mata, ko kuma ya ba ta zaɓi ko ta zauna tare da shi ko ta saki kanta, sai ta saki kanta. To a cikin wannan hali ma shi ma ba a yin mutu. Duk dai saki wanda yake daga ɓangaren mace ne, to a lokacin nan mutu'a tana faɗuwa, mutu'atu talaq, mutu'ar saki tana faɗuwa a cikin waɗannan halaye. Na'am. Na'am, waye yake ɗaga hannu? Na'am, Alhaji Bello.
Ce maganar uba ya saki matar ɗansa.
Na'am.
Maganar mahaifi ya saki matar ɗansa.
Eh.
Ya za yi buƙara da maganar Annabi Ibrahim san da ya ce da matar wannan ɗana sa ya ce na umarci shi ne da canza ko masa.
Ya canza, eh. To ai ba shi yayi sakin ba. Ya umarce shi. A'a, wato abu biyu ne a nan. Uba ya ce ma matar ɗansa na sake ki, wannan ba shi da iko. Amma ya ce ma ɗansa saki matarka, na umarce ka ka saki matarka, to wannan kaga ba shi ya sakin ba, ɗan ne zai yi sakin.
Wajibi ne ɗan ya amsa.
Eh, to an tambayi Imam Ahmad irin wannan, sai ce idan uban kamar Umar Ibn al-Khattab ne, idan uban irin Umar Ibn al-Khattab ne, sai ya bi shi. Haka Imam Ahmad ya ce.
Ma'ana dai babu magana.
A baba, wato ba a so kada ya koyi tawaye ga iyaye, kar a koyi tawaye ga iyaye, kar kuma a ba ma iyaye. Shi Imam Ahmad ya faɗi wannan dan kada iyaye su ringa kama karya. Ba kowane uba ne yake da haƙƙin a yi masa irin wannan biyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sayyidina, ya ce ma Abdullahi bin Umar, yi ma babanka biyayya ba. Tunda Abdullahi bin Umar ne yana da mace yana son ta, Umar ya ce ya sake ta, sai je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atai abaka, yi biyayya ga mahaifinka, yi biyayya ga mahaifinka. Saboda ya san Sayyidina Umar ba zai ce masa ya saki matarsa ba sai dan saboda wata maslaha. To idan ya zamanto cewar uba ɗin ya umarci ɗansa ya saki matarsa saboda maslaha da shi ya hango wanda ɗan bai hango ba, to a nan wajen sai a umarci ɗan ya biyayya ga mahaifinsa. To shine nan maganar Imam Ahmad za ta zo, cewar in ya kasance irin Umar Ibn al-Khattab ne. Amma idan kawai dan kama karya ne da kuntatawa, to a nan wajen sai bakin ƙoƙarinsa ya yardar da mahaifin, ya bi ta hanyar ‘yan uwa da abokan arziki da abokan mahaifin kansu ba shi haƙuri. In ya haƙura shi kenan, in bai haƙura ba to biyayya ga mahaifi ta fi. Za mu ƙara ba yawa babin. Na'am.
باب نفقة الأمة إذا أطلقت وهي حامل.
Babin wato ciyar da kuyanga idan aka sake ta alhali tana da ciki. Kuyanga ce aka auri matar, wato mutum ne yana da matarsa amma baiwa, kuma sai ya sake ta alhali tana da ciki, to ciyarwarta yaya zai kasance? Na'am.
قال مالك: ليس على حر ولا عبد.
Maliku ya ce, Na'am, babu wato babu haƙƙi akan ɗa ko bawa.
ولا
Da suka saki wato kuyanga.
ولا على عبد مبلغ حرة.
Hakanan babu haƙƙi akan bawa wanda ya saki ɗaya
ولا من بائنا
saki wanda yake ba na kome ba, to babu haƙƙin ciyarwa a kansu, babu haƙƙin ciyarwa a kansu.
نفقة.
Wato idan mutum ya saki matarsa, idan mutum ya saki matarsa kuyanga kuma saki wanda yake ba na kome ba, dama dai sakin kome babu haƙƙin ciyarwa. To ko da tana da ciki, ka rasa jumlar wa in kanat hamilan, ko da mai ciki ce,
وإن كانت حاملا إذا لم يكن له عليها
idan dai babu kome gare shi a kanta. Kun san mace wadda take ba'ina, wadda aka sake ta saki wanda yake babu kome, to ba ta da haƙƙin ciyarwa, ba ta da haƙƙin a ciyar da ita sai in tana da ciki. Wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahun. Saboda albarkacin ciki, in mutum ya saki matarsa ko da saki uku ne, to zai ciyar da ita. To amma idan matar kuyanga ce sai aka sake ta, mijin nata bawa ne ko ɗa ne, kuma ko kuma matar ba kuyanga ba ce, ya ce, amma mijinta bawa ne, amma kowanne daga cikinsu suna da ciki. Idan saki ya auku, to ciyarwa ba ta kan mijin, saboda ai ita wanda aka sake ta saki ba'ini da ake ciyar da ita, ana ciyar da ita albarkacin mene? Albarkacin cikin ko? To idan mutum matarsa baiwa ce, wannan cikin na waye? Cikinsa ne, amma mallakar waye? Eh, mallakar ubangidan matar, ko ba haka ba? Bawan matar ne, ai bawan ubangidan matar ne. Saboda haka haƙƙin ciyarwa akan wa yake? Akan ubangidan. Saboda haka miji ba zai ciyar ba. Haka zalika idan mutum bawa ne sai ya auri ya, sai ya sake ta saki ba'ini, kuma tana da ciki, wannan cikin ɗa ne ko bawa ne? Eh, ɗa ne ko bawa ne? Suwaye suka ce bawa ne? Suwaye suka ce ɗa ne? Suwaye suka yi shiru? Bawa ne, bawa ne. Ai tun da dai shi yasa in dai aka samu bawa a cikin ɓangare ɗaya, to ɗan shi ma bawa ne. Saboda haka ɗan wannan cikin bawa ne, duk da yake uwarsa ya ce, duk da uwarsa ya ce, amma cikin nata bawa ne, tunda ubansa bawa ne. To shi ma ba za a ɗora ma wannan bawan ya ciyar da shi ba, saboda idan ya ciyar da shi, an fahimta, shi bawan ba ubangidansa daban ba ne, shi kuma cikin ubangidansa shi ma ai daban ne. In aka ɗora ma bawan ya ciyar da shi, an ɗora ma ubangidansa ya ciyar da bawan wani ba shi ba, ko ba haka ba? An ɗora masa ya ciyar da bawan wani ba shi ba. Kun fahimci azancin maganar Maliku ko? To na'am.
قال وليس على حر
Malik ya ce ba, na'am, babu haƙƙi wajibi akan ɗa
أن يسترجع لابنه
ya nemi shayarwa ga ɗansa,
وهو عبد قوم آخرين.
alhali shi bawan waɗansu mutane ne daban. Wato shi bawan waɗansu mutane ne, ɗa ne, amma ya zamanto bawa, ya zamanto bawa, tunda bawansa shine ya je ya aure, da ya saki ɗansa zai zamanto kan cewar wato bawa ne ya auri ya, saboda haka ɗansa, ko kuma bawa ne ya auri baiwar wani, saboda haka ɗansa zai zamanto, ɗan wannan bawan nasa zai zamanto bawan wani daban. To kuma a ɗora ma wannan ya nemi shayarwar ɗan waɗansu mutane daban. Na'am.
ولا على عبد
Kuma babu haƙƙi akan bawa
أن ينفق من ماله على ما يملك
ya ɓatar da dukiyarsa akan abin da wato sayyidinsa, ubangidansa yake mallaka,
إلا بإذن
Sai da izinin ubangidan nasa. Ko da wannan ɗan, wannan cikin ya zamanto nasa ne, na ubangidansa ne. Wato mutum ne yana da bawa, sai bawan ya je ya yi aure, ya auri ya ko ya auri baiwa, sai ya sake ta saki ba'i ne, amma tana da ciki. To kaga ɗan da za a samu, ai kaga bawan shugabansa ne ko? Tunda shi kansa bawa ne. To amma bawan shugaban nasa ma, shi bawan ba shi da haƙƙin ya ciyar da wannan sai da izinin shugabansa, sai da izinin ubangidansa. Saboda haka koma da ba wato bawan shi ɗan ba na ubangidansa ba ne ta hanyarsa, ba wai wannan ba zai ba shi damar ya ciyar ba ba tare da izinin wato ubangidansa ba. Tun ga duk malamai sun yi ta wannan saboda a lokacin nan su bayi suna da yawa a cikin al'ummar, kuma abu ne masail ɗinsu haka suka rinka zuwa ana neman a san hukunci. Shi yasa za ka ga littattafan fiqh cike suke da waɗannan hukunce-hukunce. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Amin. Na'am. To, wato tambayoyi da suka yi sun cinye. Haka ne. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. اللهم صاحب ذوينا ومن معنا في أسفارهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك وعنايتك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك بأعدائهم يا قوي يا عزيز. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم وأنزل عليهم رجزا من السماء. اللهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم احفظ عبادك المؤمنين في غزة. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك وعنايتك. اللهم أنزل عليهم رحمة من عندك تغنيهم بها عن رحمة من سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. عليكم السلام. An gali.